Shine kiran da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya masara Sarki Kaisar, saboda yana sarki ne a matsayin shi na mabiyin addinin Nasara. So kaga yadda ake mu'amala da Kirista, ba mu'amala ta wa'inda suke da'awar interfaith ba. An fahimta ai? Shine tsakanin Kiristoci da Musulmi, ku zo mu haɗa kai, ba wanda zai gaya mu wani gaskiya tsakanin mu da ku. Ni ba zan kira ku zuwa ga addini na ba, kun fahimta? Sannan kuma ba za ku yi maganan addini ba. Wai shine maganan haɗin kai fa da ake magana wai tsakanin Kiristoci. Wannan ba haɗin kai ba ne, domin duk abin da ake maganan haɗin kai shine ku haɗu akan kalma ta tauhidi. Duk wani haɗuwa da za ku yi, in dai ba akan addini ba ne, to Allah subhanahu wata'ala ba ruwan shi da wannan haɗuwar. Domin gashi abin da Annabi ya faɗa cewa ku yi ya Kiristoci, ku taho mu haɗu akan kalma guda ɗaya wanda zai daidaita tsakanin mu da ku, shine kar mu bauta ma kowa sai wa? Sai Allah, sannan kai mu masa shirka. A'a, sai ka zo ka ce wai a zo a haɗa kai a zauna lafiya a Najeriya, Musulmi ya daina magana akan addinin Kirista, ya daina cewa, ma'ana ya daina magana akan addinin Kirista, ya daina ce ma Kirista cewa ba daidai yake yi ba, ma'ana ya yi addinin shi ba tare da ka gaya mashi cewa abin da yake kai kuskure ba ne. Saboda shi Musulunci, in kuka duba gaba ɗaya, ya zama shazi ne, ɗaya ɗaya ne cikin sauran duk addinin da ake a duniya, domin babu addinin da Musulunci bai saba mashi ba, saboda kowane addini ka taɓa sai ga akwai haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani wajen bauta, akwai yi ma wanda ba Allah ba biyayya, akwai bin wani wanda ba Allah ba. To shi kuma Annabi da ya zo da addinin Musulunci sai ya gaya masa ba haka zake addini ba. Kawai ku zo, kar mu yadda, wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, kar wasu cikin ku su riƙe wasu shashe ababen bauta kuma bayan Allah. Kaga kamar Nasara sun riƙe Annabi Isa a matsayin wa? A matsayin abin bauta. Ya gaya musu cewa a daina, a zo a riƙe Allah. Sannan Yahudu sun riƙe wa? Sun riƙe Uzairu a matsayin wa? A matsayin dan Allah. An fahimta? Duka sun saba. Mushrikai suna bauta ma gumaka. To Annabi ya ce, to idan sun juya baya, ku gaya musu cewa faƙulu, ku ce musu, ku shaida cewa bi anna muslimuna, mu musulmai ne. Haka duk haɗin kan da za a yi da Kirista, in ba wai haɗin kai ta mu'amala ta kasuwanci ba, ta rayuwa wanda addinin Musulunci ya tsara, babu laifi. Amma wai haɗin kai akan cewa a zo a yi interfaith a Najeriya, Allah, wannan munafinci ne, ba interfaith ba, don babu inda za ta kai kun ba ga hallaka ba. Kuma wannan galibi irin masu irin wannan abubuwa, ban ce duka ba, amma galibinsu suna yi ne da sunan su nemi kuɗi, business ce kawai. Amma wallahi ba manufar a daga addini ba. Ka je ka duba ka gani kuma ka bincika, domin ka je ka bincika kaf ɗinsu, waye kama addini ci gaba a cikin wanda suke da'awar interfaith? To ga abin da Annabi ya faɗa, akan wannan ake haɗuwa. Duk abin da za a haɗa akai, in ba akan addini ba, akan kalma ta la ilaha illallah ba, ba shine Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati me hiya ahsan, hatta illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum. Allah ya ce ka ku yi jayayya da Ahlul kitabi sai ta hanyar da ya dace akan abin da zai kawo natija. Allah ya ce faqulu amanna billazi unzila ilaina, ku ce musu kun yi imani da Qur'anun wa unzila ilaykum, da littafin da aka saukar muku. Sannan sai ya ce wa ilahuna wa ilahukum, ku gaya ma Kiristoci cewa abin da suke bauta ma shine fa Allah, mu ma shi muke bauta ma. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimuna. Wannan shine abin da aka yi magana akai. Kaga wannan saƙon shine zuwa ga sarki wa? Sarki Kaisar. Sai ga kuma saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa ga sarki, wato sai ga labarin Abi Sufyan game da zuwan sarki bayan wasiƙar manzon Allah ta isa zuwa ga sai Sarki Kaisar. Sai aka zo da shi Sarki Kaisar, sai ya ce waye yake da alaƙa da manzon Allah a garin nan, domin ya ji labari, domin ga leta an rubuto masa hadda ayan Qur'an ta ana ya ahqul ya Ahlul kitabi. Yana so ya ji gaskiyar labari.